A dai a lokacin da shugabannin da suka gabata a cikin wannan ƙasai ta Nijar suka ɗora wasa da ɗabi'u namu na Nijar, ingantattun ɗabi'u manya-manya masu kyau, har suke son su dangwala hannu ga liwaɗin 'yan liwaɗi da maɗigon 'yan maɗigo da iskancin 'yan iska, suka ce ai 'yanci ne, shi ma ya dace. A daidai lokacin kana cikin cikin uwarka, shi yasa baka ce ta ba. A daidai lokacin ba a heka ba, kana ina? A daidai lokacin da aka ɗora caccanza ababe na ƙwarai, ɗabi'unmu na ƙwarai da hanyoyinmu na ƙwarai da ababenmu wanda muka saba da su, ana hurhura su sannu-sannu da ababen tsiya da na mugun abu ana canzawa. Kai wai kana ina lokacin da aka yi swata, aka yi wasoso, aka ɗaiɗaice ƙasar Nijar? Duk wasu gungun al'umma da suka taru suna da haɗin kai aka tarwatsa su suka zama ɗaiɗaiku. A lokacin da duk inda wata al'umma aka gano akwai wasu mutum 10 wanda sun fahimci juna, sai an tarwatsa su, an ɗaiɗaita su, aka kawo matsala, aka rikita al'amurra, ɓanna ta fantsama a cikin ƙasar Nijar. A daidai lokacin kana ina? Ba a haihe ka ba, kana cikin cikin uwarka, ko kana nan saboda munafuki ne kai, madari masaki, shi yasa lokacin baka yi ɗumi ba? Sai yanzu da Allah ya sa muka fara shakar iskan yanci kake son ka ƙara danna kanmu cikin wato ruwan gwalalan bauta? To kar muke ganin kansu. Don haka alhamdulillah, muna ma Allah godiya wanda ya sa sanadiyar wannan juyin mulki dukkanin 'yan Nijar kansu ya waye. Kai kana ganin yanzu ko ka yi kururuwa, ka yi ihu, ka yi iya abin da kake iyawa, an ƙwace wannan mulkin ko an murƙushe shi, kai kana ganin 'yan Nijar za su yi sakab da baki ka zo ka ci gaba da yi masa irin iskancin da aka yi can baya? To ka sani cewa yana da wahala irin wannan yanzu. Don haka komi yana da lokacin shi. Allah yana tsara komi tare da lokacin shi. Hatta wa'azi da kake gani, akwai wa'azin da a lokacin shi yana yiwa, amma a wani lokacin ba ya yiwa. Akwai maganar da wani lokaci tana yiwa, wani lokaci kuma ba ta yiwa. Saboda haka komi da lokacin shi. Kar ka taɓa tsammanin in lokacin abu ya wuce ka isa ka cilasta dole sai ya dawo. Saboda haka mulki irin na masu balaluwa, masu zalunci a ƙasar Nijar, mulki irin na wato kama karya, mulki irin na a haɗa kai da kurayen waje a zo a danna na cikin gida, insha Allah tare da taimakon Allah ya kare a cikin Nijar. Domin wannan ƙasai tamu akwai alamomi manya da suka nuna akwai manyan waliyai da mutanen kirki cikin. Domin duk lokacin da muka yi ma Allah kuka sai ya share mu hawaye. Duk lokacin da muka faɗa mai matsalar mu sai ya warkar mu da wannan matsalar. Saboda haka kakkai tsammanin ko da ba mu da ƙarfi, maraunana ne, matalauta ne, makuntata ne, ba abin da ke gare mu, to muna.